Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Taƙaddama littafi kashi na 45 ko kuma in ce littafi na ƙarshe. Tsaye take cikin kicin tana zuzuba abinci a flash, tana gyarawa ta rufe ta ajiye a gefe. Ta juyo da nufin kai zoɓo firij, ta ganta tsaye jikin firij ɗin tana mata murmushi. Rufe ido Hanan ta yi, gaban ta ya tsananta faɗuwa. Zuciyarta yadda take buga tamkar za ta fasa ƙirjinta ta fito. Lokacin baya ta tuna wata rana suna haɗa abinci tare a kicin. Hanan ke zoɓo, Janan ta miƙa hannu ta karɓi rariyar da take tace zoɓon. Tana fara'a ta ce, "Best Sisi, kin manta kin ce kin fi son in rinƙa haɗa miki zoɓo, kin fi son nawa." Murmushi Hanan ta yi, "Yau ina so in haɗa saboda ki huta." Girgiza kai Janan ta yi, "Bara in haɗa miki yau don wata rana da kanki za ki haɗa ranar da bana nan." Tana faɗin haka ta ci gaba da haɗa zoɓon. Kamar an taɓa Hanan, ta yi firgit ta buɗe idonta daga tunanin da take yi ta kalli jikin firij ɗin. Ba ta ganta ba, sai hawaye sharshar da ke zuba a idonta. Allah sarki Janan, ta tafi ta bar ni in haɗa kayana da kaina tunda ba ta nan kamar yadda ta ce. Ashe tafiya za ta yi ta bar ni in yi abuna. Ashe tafiya za ta yi ta bar ni in ci gaba da girki da ayyukana wanda bata taɓa bari na in yi da ciki ita take girki. Mu muna falo rungume da juna da Hilal. Yana rungume ni yana mun abubuwa duk a idonta, ta zama tamkar 'yar aikin gida. A sanye ta buɗe firij ɗin ta sa zoɓon ta kwaso kulolin da ta zuba abinci. Ta yo falon da su ta yi hanyar dining. Kallo ɗaya su Afi suka yi mata suka san ta yi kuka, amma sai suka haɗa baki a tare. La, anti shine baki ce mu je mu kwashe abincin ba, kika kwashe da kanki kuma muna falo. Murmushi ta ƙaƙalo ta girgiza musu kai. Ku yi hiran ku Afi, na ga kuna da baƙuwa. Ta kalli gefen da Safiya mai aiki ke zaune ta ƙura TV da kallo ta ce, "Ke Safiya, ina yara na?" Da sauri ta juyo, sun yi bacci suna ɗaki, na kwantar da su wancan ɗakin na su Anti Mina. Oke kawai ta ce ta ja ƙafarta da ƙyar ta nufi ɗaki. Sam ba ta lura da babu Hilal ba saboda abin da take ji a ranta kawai. Gado ta haye ta saki kuka mai ciwo. Riƙe Hilal yake da hijabin Janan wanda ke fidda ƙamshin turarenta. Yana shinshina yana lumshe ido. Idanuwansa sun kaɗa sun yi jajur. Haka yake kissing ɗin hijabin yana rungumarsa a jikinsa. Wani irin abu ne ya ji yana yawo a cikinsa, wutar son Janan ke ruruwa a cikin zuciyarsa. Ba shi da abin da yake buƙata a wannan lokacin sama da ya buɗe ido ya ganta runguma a ƙirjinsa. Babu abin da yake faɗo masa sai wasu lokuta da dama da ba ta da wajen kwanciya sai saman ƙirjinsa. Musamman lokacin da cikinta ya soma tsufa, wani lokaci yakan ce mata, "Ke kan baki da wajen zaman da ya wuce saman ƙirjina, ga nauyinki ga nauyin wannan ƙaton cikin naki." Turo baki take yi cike da shagwaɓa, ta kalle sa sannan cikin ƙunƙuni take cewa, "Ai kai kamun cikin kuma bani da inda nake so a kwanakin nan sama da ƙirjin mijina. Ina jin wani irin daɗi fiye da komi a rayuwata. Mijina ina son ka." Sai ta rungume sa, wani lokaci ta zura harshen ta cikin bakinsa. Rintsa ido Hilal ya yi hawayen da bai shirya zuwansu ba su ne suka ziyarce shi. Kuka kawai ya fashe da shi ya miƙe tsaye yana kaiwa da koma a cikin ɗakin. Gaban madubin ta yi wa kansa masauki yana tsaye yana kallon turarukan da take shafawa. Ya ɗaga wannan ya ajiye wannan. Bayan Hanan ta gama kuka, ta lallashi kanta ta fito falo, idan ta jajur ta dubi su Afi. Ba ku ga inda abban su Janan yake ba? Kallonta suka yi kamar ba za su ce wani abu ba. Tare da Mina da Afi suka nuna mata sashen Janan. Wata irin faɗuwar gaba ne ta ɗarsu a zuciyarta. Sai ta sa kai ta yi hanyar sashen Janan ɗin. Tana shiga ba ta tsaya ɓata lokaci ba. Ta yi bedroom ɗinta. Nan ta fi tunanin ganinsa. Turus ta yi tsaye tana kallonsa a sanye jikin madubi yana faman shashsheƙar kuka. Da gudu ta ƙarasa ta rungume sa ta baya ta saki wani irin kuka mai ciwo.
Cije leɓensa ya juyo da ita ta gabansa ya ɗago haɓarta ya girgiza mata kai alaman ta daina kuka. Ita ma cikin shagwaɓan nan tata ta ce a sanye, "Abi, kai fa ka ce in bar kuka in yi mata addu'a ko?" Wasu hawayen na zuba a idonta, hannu ya sa ya share hawayensa. "It's okay, na daina Ammi, na daina." Tausayinta ya kama shi, ya rungume ta sosai jikinsa yana shafa bayanta. Da Afi da Mina bayan sun taso makaranta gidan Alhaji Abba suka yi brunch kamar yadda suka tsara. Da fara'arsu suka rinƙa gaisawa da ma'aikatan gidan, ana yi musu oyoyo har suka dangana falon Hajiya Aisha mahaifiyar Hilal. A nan suka tarar da Abba, shi ma kasantuwar Juma'a ce yana gida bayan masallaci saboda ganawa da mabukata da masu zuwa ganinsa. Oyoyo Ummul Khair Afi, oyoyo Aminatu, ‘yan mata na ne haka da rana tsaka. Ai na yi kewanku. Cike da fara'a Momi ke magana. Jifa da jakarta Abi ta yi kan kujera saboda ranar da ta kwaso. Ta cire ɗan kwali ta haye jikin Momi. "Gaskiya Momi na gaji sosai yau fa, akwai rana ga yunwa ina ji sosai." Tallafo ta Momi ta yi cike da ƙaunar yarinyar ta ce, "Yi haƙuri ‘yar Momi, ai kun dawo ko yanzu sai ku watsa ruwa ku ci abinci ku huta. Na san an zo min weekend ne ko? Ina waɗannan yaran masu kukan tsiya, musamman wannan ɗan Hilal ɗin mai nanannen hanci." Sai lokacin Abba ya yo dariya ya sa baki, "Ai dai mijinki ne idan kin yi mishi tsiya ma." Afi da Mina suka yi dariya suka durƙusa har ƙasa suka gaida Abba. Ya amsa, "Momi, ba weekend muka zo ba, yanzu ma akwai matsalar da ta kawo mu." Da saurin Momi ta kalli Abba cikin damuwa ta dubi Afi wadda ita ta yi maganar. "'Yata, wace irin matsala ce kuma?" "Matsala ce akan Anty Hani da Yaya Hilal." Gaban Momi ya yanke ya faɗi. Cikin zuciyarta ta ambaci inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ba dai faɗan nasu da suke yi suka ci gaba ba. Shi dai Abba kallon su kawai yake yana jiran bayani. Afi ta nisa ta haɗiye wani miyau mai ɗaci, sannan idanuwanta suka kawo ruwa. Ta girgiza kai. Mina ce ta karɓe maganar ganin Afi na shirin kuka. "Ko ɗaya Momi, kawai dai akan rasuwar Anty Janan ne. Tun bayan rasuwarta da muka koma gida kullum cikin kuka suke da damuwa. Har ɗakinta suke shiga. Su duka biyun su taru su yi ta kuka. Haka kawai, kuma musamman Anty Hani kullum cikin damuwa take. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Na san za a rina hakan amma ni zan yi wa tukar hanci." Cewa Abba ya miƙe tsaye ya kalli Momi wadda idonta ya kawo ruwa. "Zan kira Hilal da Hanan, zan tara su, duk hukuncin da na yanke musu dole su bi shi tunda ba sa jin magana. Hakan shine maslaha, shi za mu kawo ƙarshen abin." A sanyaye Momi ta ce, "Wani irin hukunci kuma?" "Ko ma wane iri ne za ki gani." Yana faɗin haka ya fice. Afi da Mina suka kalli juna cike da tsoro, musamman Afi wadda hantar cikinta ta kaɗa ba ta san hukuncin da Abba zai yanke ba. Ita ma Momi bin bayan Abba ta yi da kallo, sannan ta dube su. "Mu je ku ci abinci Afi." Ta ɗaga Momi a sanyaye suka nufi dining. Kwance Ummi take babu lafiya tun bayan rasuwar Janan take cikin damuwa da tashin hankali. Yau ma tun safe take koke-koke tana faɗin kaicona, kaicona. Duk yadda Alhaji Kabiru ya yi ta faɗa masa menene yasa take faɗin haka, ta kasa. Saboda kunya ta faɗa masa irin huɗubar sheɗan ɗin da ta yi wa Janan akan ‘yar uwarta. Sai gashi ba su ci kuɗin ba, buƙata kuma ba ta biya kuɗin sabulu ba. Tunda ta haifo yara biyu kuma ta kwanta dama. Yayyen Janan ne Hassan da Hussaini wanda mutuwar Janan ta dawo da su daga Dubai. Su ne suka shigo falon suka kalli Ummi su kalli abbansu, sannan suka yi wa kansu masauki a kujeran falo kamar su ɗaya don ko bambanci ba su da shi. Ɗaya daga cikinsu ya buɗe baki zai yi magana, wayar abbansu ta yi ƙara, da sauri ya ciro ta a aljihu, ya ga yayan nasa ne ke kiransa. Cikin azama ya danna receiving ya kara a kunne haɗe da sallama.
Daga can ɓangaren Alhaji Abba ya shaida masa bayan sallar la'asar yana buƙatar su zo dukkan domin mitin ɗin gaggawa akan abin da ke faruwa. Babu musu ya amsa masa, sannan ya dubi Ummi. Alhaji Abba ne ya kira ni akan za mu je can gidan bayan la'asar, akwai mitin ɗin gaggawa. Gaban Ummi ne ya yanke ya faɗi, zuciyarta ta shiga yi mata wasi-wasi. Ko dai abin da ta yi ne Janan ta sanarwa 'yar uwarta kafin ta rasu shi ne za a yi mitin a kanta. To idan ba haka ba menene? In ko haka ne, kafin a tara ta da maganar suna zuwa za ta tona a kanta asiri ta roƙi gafara. Cikin damuwa nan ta dubi Hilal tana kwance a ƙirjinsa bayan ya gama waya da Abba ta ce, Allah ya sa dai ba lafiya, Allah dai ya sa lafiya. Dan na ji yadda Abba ke magana cikin tashin hankali. Allah ya sa ba wani abun ba ne ya faru ba. Hilal jiki babu ƙwari, murya a sanye ya ce, da wuya, yanzu tashi ku shirya yaran nan ke da Safiya na ni ɗinsu, sai mu je gidan mu ji me ya faru. Ta miƙe zaune jiki babu ƙwari, ta sauko daga kan gadon ta nufi wajen da Safiya ke renon yara. Dukkanin ɗaukacin zuri'ar gidan Maidala babu wanda bai hallara ba cikin mintuna da ba su wuce 30 ba. Kamar waɗanda aka hura usur ko'ina sun zo. Cike suke a babban falo na gidan Sanata Alhaji Abba Maidala, wanda kowa bai san dalilinsa na zuwa wajen kiran gaggawan Alhaji Abba ya yi musu. Hanan tana durƙushe a gefe hannunta riƙe da Little Janan, wadda ke ta ƙananan kuka tana ɗan jijjiga ta. Alhaji Abba da Alhaji Kabiru mahaifin marigayya Janan suka shigo da sallamarsu. Ganin fuskar Abba babu raha ya sa hanta cikin Hilal kaɗawa. Ita kanta Hanan ɗin gabanta faɗuwa yake yi. Mina da Afi sai zara ido suke kamar sun yi wa sarki ƙarya. Addu'a kawai suke yi cikin zuciyoyinsu. Gyaran murya Alhaji Abba ya soma magana a tsanake. Na san dukanku ba ku san dalilina na haɗa wannan gagarumin taro ba. Kawai kira dai kuka ji daga sama. Dalilin da ya sa na haɗa wannan taron shine sai akan Hanan da Hilal, waɗanda sam ban ji daɗin abin da na ji suna aikatawa ba. A tunanina duk musulmin ƙwarai zai yi imani da ƙaddara mai kyau da mara kyau. Sai na samu saɓanin haka daga gare su na rashin tawakkali da mutuwar 'yar uwarsu da suka kasa yi, wanda hakan yake neman taɓa zamantakewa aurensu. Hakan ya sa ban yi ƙasa a gwiwa ba na yanke shawarar yi musu biza daga nan zuwa jibi zuwa Egypt su koma zama a can har na tsawon wani lokaci. Akwai abokina yana aiki a jami'ar Azhar da ke ƙasar. Zan haɗa Hilal da shi, zai nema masa aikin yi. Ba za su dawo ƙasar nan ba sai nan da wasu shekaru, wanda ni kaina ban san lokacin dawowar tasu ba. Sai dai lokaci zuwa lokaci za su rinƙa zuwa gaishe mu. Sannan sai na tabbatar da lokacin tafiyarsu ba su ɗauki wani abu wanda zai rinƙa tada musu da hankali akan 'yar uwar tasu ba. Ko hotonta ba na buƙatar su je da shi gidansu. Kuma zan sa Fulanin da Hanan ta zauna da su su dawo nan da zama har wani lokaci. Duk da already na sa an gyara masu gidansu na inda suke zaune suna kiwo. An yi musu gidan gona tun bayan faruwar lamarin. Da haka duk wani wanda yake wajen nan sai su yi bankwana da su ɗin. Sosai hukuncin Alhaji Abba ya girgiza jama'ar da ke gidan, nan da nan waje ya ƙaure da koke-koke. Ummi zubewa ta yi a ƙasa, gwiwoyinta tana kuka mai cin rai, cike da takaicin rashin ‘yarta. Ga shi ‘yarta ta rasu, ga jikokinta za su yi nisa da ita, ba za ta samu ta rinƙa ganin su tana rage zafin mutuwar ‘yar tata ba. Kururuwa ta sa a wajen tana ambatar, kaicona, kaicona duk wani mai hali irin nawa da son zuciya. Allah sarki rayuwa, kana naka Allah na nashi. Ashe duk abubuwan da nake yi a baya duk hauka nake yi. ‘Yar tawa ba za ta rayu ta dangwala arzikin da nake kwaɗayi ba. Kallo ya koma kanta take, kowa ya zuba mata ido. Alhaji Kabiru Ya zabura yana kallonta cike da al'ajabi da mamakin kalamanta da take furtawa, kamar wadda ta samu taɓin hankali. To ko dai ta samu taɓin hankali ne sanadiyar 'yar tata? Da ƙyar yake nuna ta da yatsa cikin takaici ya soma magana. Haba ummin yara, don me za ki rinƙa waɗannan kalaman kamar wadda ta samu taɓin hankali? Mutuwar 'yarki ce ke neman kwarkwatanki ko me? Ke baki da imani ne ko ko baki da imani da Allah da ya musu wannan jarabta ba kike furta waɗannan kalaman masu kama da wanda bai da ilimi? Cikin takaici Umma take kaɗa kai, hawaye na gudu a fuskarta. Falon ya yi tsit, sai sautin kuka take ji. Share hawayenta ta yi ta soma magana cike da nadama, ta soma ba su labarin yadda suka yi da Janan tun farkon magana aurensu, da yadda Janan ta tsani Hilal, da yadda ta yi convincing ɗinta ta yadda da auren, da yadda suke gwagwarmaya da Janan akan 'yar uwarta, da irin ƙaunar ta Janan ke yi wa Hanan da Hilal. Cikin kuka take ba da labari, cike da nadama abin da ta aikata. Kuka Hanan ta fashe da shi tana kallon Ummi kafin ta sunkuyar da kanta ƙasa, tana jin raɗaɗin kalaman Ummi cikin zuciyarta. Ga sabuwar ƙaunar 'yar uwarta da ke ratsa ta a wannan lokacin. Ji ta yi tamkar ta buɗe ido ta ga Janan su sake sabuwar rayuwa. Allah sarki Janan, zuciyata cike take da ɗumbin alheri, zuciyarta fara ce tas, babu komi cikinta sai ƙaunata hakika. Murya Abba ce ta katse Hanan daga tunanin da take yi. Duk abin da kika aikata kanki kika yi wa, kuma Allah bai baki damar cin galaba akan ‘yarki ki koya mata cutar da mutane ba. Allah ya shirye ki ya ganar da ki. Shi ne abin da Abban Janan ya ce kafin ya miƙe tsaye da shirin barin falon saboda kunya da ta lulluɓe sa. Da ƙyar ya sauke ajiyar zuciya ya ce, ina mai farin cikin shaida muku cewa ranar Juma'a za a ɗaura min aure da mahaifiyar Hanan. Mun shirya kanmu, zan maye mata gurbin ɗan uwan ɗan uwana. Farin ciki. Farin ciki ne ya lulluɓe Hajiya Kaka, ta washe baki da har haƙoran makanta ya bayyana suka haɗa ido da Ummi. Ta watsa mata harara mai cike da tsana da tur kafin ta ce, Alhamdulillah Kabiru, gaskiya ka yi tunani. Allah ya ba da zaman lafiya. Ka ga lokacin da za a yi bikin yaran nan ma ita mahaifiyar tasu ta dawo cikinmu. Na ce kusa bikin lokaci ɗaya tunda Ahmadu ya buƙaci auren Mina an amince masa, ita Afida ma ta fidda su da tuntuni. Mutuwar 'yar albarkan nan ce ta tsaye da komi. To sai a sa bikinsu shekara 2 lokacin sun ƙarasa karatunsu. Zufa ce kawai take karyo wa Hilal, ya rasa abin cewa duk budurin da ake zuciyarsa na can wani tunani. Babu abin da ke faɗa masa mai tada masa hankali irin yadda Abba ya zartar da hukuncin da ya san ko giyar ke sha ba zai bisa ya canza ba, ya san halin Abban nasa. Hanan kuwa farin ciki ne ya lulluɓe ta jin ummunta za ta yi aure, ko ba komai ita ma za ta koma ƙarƙashin wani. Alhamdulillah. Sai dai baƙin cikin ta ɗaya ne, ba ta nan za a yi bikin tunda ga kwanakin da Abba ya ba su. Ummi kuwa ga baki ɗaya ta rasa inda za ta sa rayuwanta saboda kunya. Har taron ya tashi babu wanda ya kalli inda take. Tana zaune ta sunkuyar da kai cike da nadama. Kowa ya watse, Hanan ta zo gabanta ta tsugunna, ta ɗago kan Ummin suka haɗa ido. Nan da nan idon Ummi ya kawo ruwa, ga nadama da take iya hangowa tsantsa a idon Ummin. Suka rungume juna suka sa kuka a tare. Da ƙyar Hanan ta kalle shi, ta lallashi Ummi, suka wuce gidan Ummi a tare. A falo suka tarar da Alhaji Kabiru ya rabka tagumi, yana ganin su ya miƙe da nufin barin wajen. Hanan ta riƙe masa ƙafa ta zube ƙasa tana kuka tana neman ma Ummi gafararsa. Da ƙyar ya haƙura saboda kukan da Hanan ɗin ke yi. A bedroom ɗin Hilal ya samu momansa ya tsugunna nan ya ba ta tausayi sosai sannan ta soma yi masa nasiha akan zama da matarsa.
Akan su zauna lafiya, domin duk ƙaddarorin rayuwar da ya same su ta dalilin rashin haƙuri da sharrin zuciya irin nasu ne. Da sun yi haƙuri da juna da kau da zuciya da ba su faɗa jarabawar rayuwar da suka faɗa ba. Sosai cikin Hilal ya yi sanyi, idonsa ya kawo ruwa, sannan ya rungumi mominsa tamkar wani ƙaramin yaro. Haka take lallashinsa yana hawaye. Ita kanta zuciyar ta taka rai sosai ganin ɗanta namiji tilo zai yi nisa da ita. Ga kuka yana yi, haka suka yi ta kukansu. Cikin dare Hanan da Hilal suka yi ta kuka haɗe da rungume yaransu da hoton Janan wanda ta yi dariya ita kaɗai, suna jin soyayyar 'yar uwarsu a zuciyarsu. Musamman Hilal wanda yake jin soyayyar Janan na yi masa yawo a jinin jikinsa. Ji yake yi tamkar ya buɗe ido ya yi tozali da matarsa, ya nuna mata kulawa da soyayya. Da ƙyar suka lallashi kansu suka shirya kayansu saboda washe gari Abuja za su je, can za su tashi, a can za su kwana, sannan su wuce washe gari cikin daren. Hilal da Hanan ba su runtsa ba, bayan sun gama haɗa kayansu wajen 3 na dare, Hilal ya umarci Hanan da su yi alwala su yi sallah, su roƙi Allah zaman lafiya da kwanciyar hankali, sannan su roƙa ‘yar uwarsu gafarar Ubangiji. Haka suka yi, sun daɗe a dadduma suna addu'o'i, dukkansu kuka suke yi cikin takaici da nadamar abubuwa daban-daban na rayuwa. Har aka kira sallah asuba suka gabatar da sallah sannan suka haye kan gado. Janyo ta jikinsa Hilal ya yi ya soma shinshinar gashinta. Yana shafa ta ta lafe a ƙirjinsa, tana jin wani sanyi a zuciyarta wanda rabon da ta ji sa har ta manta. A hankali ya lalubo bakinta ya haɗe da nasa ya shiga kissing ɗinta cikin soyayya da salo irin nasa mai rikitarwa. Take ta soma maida masa martani, shi ko haka yake so, don ya lura tun da abin ya faru ba ta sakin jiki da shi. Ɗarɗar take yi tamkar mai jin tsoronsa ko kunyarsa. Haka ya rungume ta bacci ya yi awon gaba da su. Abuja. Ummu da Uncle Nasir da Abi su suka zaunar da su suka yi musu nasiha kamar yadda Momi ta yi musu, sannan Abi ya yi mata alƙawarin bayan wata 6 zai kawo mata Unaisa, zai nema mata makaranta a Egypt ɗin saboda ta sami 'yar uwa. Wannan ya sa Hanan samun kwanciyar hankali kaɗan. Da yamma ranar nan ta shiga yi wa Maman Sama ban kwana, suka sha kukansu, sannan Maman Sama ta koya mata dabarun zama da miji da haƙuri da kawaici da kau da kai, ta kuma ba ta haɗi kala-kala wanda za ta yi amfani da su. Sun daɗe suna hira sai da Unaisa ta kawo mata Little Hanan ta tashi tana kuka, sannan suka rankaya suka koma gida. Da daddaren ranar kwana suka yi ita da Ummu suna hira, nan Ummu take shaida mata yadda aka yi za ta auri Abban Janan ta dalilin Alhaji Abba, shi ya roƙe ta ta dawo cikinsu, da ƙyar ta amince. Ƙarfe 10 na safe suna airport ɗin Abuja tare da Yaya Umar da Yaya Sudes. Ummu da Hajjaju da suka yi wa Hanan rakiya wadda take faman kuka mai ban tausayi. Sosai Hanan ta ba su tausayi, su ma sai da suka kuka, shi ko Hilal idonsa ya yi jajur tamkar garwashin wuta. Kau da kai kawai ya yi yana saɓa da Hilal a kafaɗarsa. Ita ma tana da riƙe da matan, haka aka kira su suka nufi jirgi suna shiga suna ɗaga wa Ummu hannu. Kau da kai Ummu ta yi tana hawaye, bata so wannan hukuncin da Alhaji Abba ba, amma hakan shine zai sa su samu sassaucin raɗaɗin rashin 'yar uwar tasu. Da ƙyar suka juya suka nufi mota duk jikinsu a sanyaye saboda tausayin Hanan. Bayan shekara 2 Hanan ce ta rugo da gudu ta faɗa jikin abbanta tana dariya. Ya ɗaga ta sama yana cilla ta tana dariya. Ajiye ta yi yana waige-waigen neman 'yar uwarta. A raɓe ya ganta jikin kujera tana kallonsa tana murmushi. Shi ma kallonta Hilal yake ya san tabbas duk da baya gane su, Hanan ce ta yi masa oyoyo.
Janan ce ke raɓar jikin kujera tana murmushi. Suna da bambanci da halaye sosai. Komi na Little Hanan irin na Janan babba ne tana yarinya, yayin da komi na Little Janan irin na Hanan babba ne tana yarinya. Ba ta da son hayaniya ko kaɗan, ga shagwaɓar tsiya. Lumshe idonsu ya yi lokaci ɗaya mahaifiyarsu ta faɗo masa a rai. Har abada ba zai mance da Janan ba, domin tana cikin jigo na rayuwarsa. Hanan da ta fito ta ƙofar baya, Little Halal na biye da ita. Yaro ɗan hadisa ga girman jiki tamkar ba ɗan shekara 2 ba. Rungume Hilal Hanan ta yi ta baya. Ƙanshin turarenta ya daki hancinsa, ya lumshe ido haɗe da furta a hankali, "Ami, I love you." Fakon idon yaran ta yi kissing ɗinsa a kumatu, "I love you too, babe Abi." Dukansu yaran suka rungume su suna dariya. Kallon su Hilal yake yana dariya shi ma, dukansu suka saka dariya a tare. Da sauri Unaisa ta fito hannunta riƙe da book ɗinta da take dubawa. "Lafiya dai? Na ci gida ya ƙaure." Turus ta yi tsaye ganin Hilal ya saɓa Little Hilal a hannunsa, ita ma tana riƙe da yaran suna selfie. Girgiza kai ta yi sannan ta ce, "Barka da zuwa ya Hilal." Cikin fara'a ya amsa mata, "Unaisa, Abi gobe sai Najeriya ko? Na san bacci sai ɓarawo za a je a ci bikin su Mina ko?" Kada kai ta yi tana murmushi cike da farin ciki. Cikin zolaya ya ce, "Yanzu idan na ce biza ki ba ta fito ba ya zaki?" Zaro ido Unaisa ta yi haɗe da turo baki gaba. Ta yi cikin ɗaki Hanan ta sa musu dariya. "Ka saba da jan Unaisa, mu je dining, food is ready." Ta yi gaba, yaran suka sa sowar murna suka yi hanyar dining. Hilal na biye da su. To masu saurare, a daidai na wajen ƙarshen littafin ya ƙare. Tammat, alhamdulillah. Muna godiya da waɗanda suka saurare mu daga farkon littafin nan har zuwa ƙarshe. Na gode sosai. Daga ni naku Aliyu Haidar. Sannan kuma kada ku manta da littafi na Dr. Hassan, insha Allahu za a ci gaba da baku shi insha Allahu. Na gode sosai. Sai mu haɗu da ku a cikin wani sabon littafin na gaba.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.